Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Sara da Sassaƙa kashi na ɗaya. Wanda Hausawa suka ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Littafi ne da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan mai suna Rashidat Usman Ummu Nasma. Wanda ni Abba Apex zan fara kawo muku shi yanzu yanzun nan da izinin Allah. Muna fatan insha Allah wannan labari shi ma zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku haɗe da wa'azantarwa kamar yadda sauran littattafanmu suka saba yi a koda yaushe. Ina dai daɗa jaddada muku da waɗanda suke zuwa ba sa danna mana subscribe a wannan channel ɗin suke more mana labaranmu. To don Allah su daure su danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai masu nishaɗi. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne tuntuni sun danna mana subscribe. Su daure su ci gaba da danna mana like, wato alamar jinjina, tare da yi mana comment, ma'ana sharhi, akan dukkan wani labari da muka ɗora muku. Mun gode, mun gode, mun gode. Sara da Sassaƙa kashi na ɗaya. Marubuciya Rashidat Usman Ummu Nasma ta ba rubutun littafin nan ne kamar haka. Rigar Arɗaboyi. Da Allah mama ki yi haƙuri, na tuba, wallahi ba zan sake ba. Ki min rai don Allah, na roƙe ki ki bar duka na haka. Na ƙi na bar dukan naki shegiya mayya. Yau zan ga uban da zai zo ya ƙwace ki a hannuna, wai ke ga mai uba ko? Ba wanda ya isa ya miki ko faɗa ne sai ya hau mutum da masifa, to ai yanzu sai ya zo ya ƙwace ki a hannuna. Ihu yarinyar take tana ba wannan dattijuwar mace wacce ba za ta wuce shekaru 48 ba a duniya haƙuri. Ita kuwa yarinyar da ake wa wannan mugun duka ba za ta wuce shekaru 19 ba a duniya. Ki min rai mama, na tuba, na tuba, na ce ba zan sake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Salame, yanzu da hankalinki kike yi wa wannan yarinyar irin wannan duka? Ki duba fa ki ga yadda jikinta ke tsatsafo da jini. Wallahi na Miro ba zan ƙyale yarinyar nan ba, na tsane ta, na tsane ta, na tsane ta, kamar yadda na tsani uwarta, kuma insha Allah sai na yi sanadin shigarki duniya, kamar yadda na kawo ƙarshen zaman uwarki a wannan rigar, in kuma saka ƙiyayyarki a zuciyar shi uban naki. Asha, asha, ke kwa Salama me yayi zafi haka, wanda har zuciyarki take cike da ƙiyayyar Nasirin? Da sauri wacce aka kira da Nasirin ɗin ta ɗago da manyan idanunta da suka yi jajir tana kallon fuskar Mama Salami. Mari Mama Salami ta zabga mata sannan ta hankaɗe ta gefe guda, ci kake gum ta buge goshinta akan wani dutsen da suke zaman alwala a kai. Take kuwa goshin nata ya tashi ya kumbura sosai. Ta ce, shegiya mayya, kin ɗago wannan idanun naki kamar na mujiya kina kallo na da su. Tashi ki ɗauki tulu maza ki ɗebo min ruwa a rafi, kuma sau huɗu za ki min, ko ba za ki tashi ba ne don ubanki? Inna Mero ne ta ci ba Salame, kina ganin yadda jikin yarinyar ne yake tsatsafo da jini, kuma akan ki ce ta tafi ɗebo ruwa? Ina ‘yar gwal take? Ta je ta ɗebo ruwan mana ita. In ya so ita Nasirin zuwa yamma idan ta ɗan ji dama-dama sai ta je ɗebo miki ruwa. Me rake ma fa kin ji sunan da kika kira cewa kika yi ‘yar gwal, ai kuma kin ga ‘yar gwal ta fi ƙarfin zuwa rafi tunda Allah ya ƙaddara mana muna da bayi a cikin gidan nan, ai kin ga su ne za su je su ɗebo ruwa, amma ban da dai ‘yata. Kada kanta ta yi wacce aka kira da ‘yar gwal ɗin ta ce, yauwa faɗa mata dai ina da jaka a cikin gidan nan, Ai kuma sai dai na ci na sha na kwanta na yi bacci don jikina bai yi kama da wahalallu ba. Ita dai Nasirin ɗin mai zubin wahalan ta je ta ta fama. Dunduma mata sauke wa Nasirin a bayanta ta ce, "Ba za ki tashi ba ne don ubanki sai na ƙara miki, sai na miki kace-kace da jiki kenan." Shiru Nasirin ta tana murza goshinta da hannunta yayin da take jin jiri na ɗibanta. Gaba ɗaya gidan juya mata yake bibbiyu take ganin su. Da ƙyar ta tashi ta nufi inda ake ajiye tulu ta ɗauka tana haɗa hanya a haka ta fice daga cikin gidan. A rakuɓe ta same shi a zaune gidan sai famar riskar kuka yake tare da ajiyar zuciya. Nuruddin, lafiya kake wannan kukan? Dan Allah ka daina, kar ni ma ka sa ni kuka. Yaron da ta kira da Nuruddin ba zai wuce shekara 8 ba a duniya. Kamo hannunta ya ce, "Adda Nasirin, mama ba ta tsoron Allah, muguwa ce azzaluma, kuma malaminmu na Islamiyya ya ce duk mutumin da yake zalunci ba zai shiga aljanna ba. Adda Nasirin, ki kalli yadda jikinki yake fitar da jini, Allah ya isanki." Murmushi Nasirin ta yi, ta shafa kansa ta ce, "Kar ka ƙara kiran mama da sunan muguwa ko kuma azzaluma, ita ma uwa ce a wajenmu, ba mu da wacce ta fi ta a yanzu haka. Na san dukan da mama ta min ya sa ka kira ta da azzaluma ko? To ka yi haƙuri, komai zai wuce. Mu kalar tamu ƙaddarar kenan ta rashin samun gatan mahaifiya. Wannan wahalar da mama take samu na lokaci kaɗan ne. Daga zarar baba ya dawo daga birni za ta daina, sai dai kuma in ya ƙara komawa ta ɗaura daga inda ta tsaya. Adda Nasirin, yunwa nake ji, rabona da abinci tun kokon safe, ciki na sai ƙogi yake min. Na je karɓar abincin rana mama ta ce ba za ta bani ba sai dai na jira sanwar dare. Murmushi Nasirin ta yi da ke ita Allah ya yi ta mace mai yawan fara'a. Duk damuwar da take ciki ba zai hana ka ga murmushi ɗauke a fuskarta ba. Ta ce, "Ka yi haƙuri Nuruddin, yanzu in na fita zan biya lambun Malam Sale na roƙe shi da ya taimaka min da 'ya'yan icensa ko ayaba ne. Zan dawo maka da shi ka ɗan taɓa zuwa daren mu ga abin da Allah zai yi." Adda Nasirin na biya tun safe da ta fita tallan da mama ta ɗora mata har yanzu ba ta dawo ba, ko lafiya sai Allah. Dariya Nasirin ta har sai da dimple ɗinta ya lotsa ta ce, "Nuruddin, ai ka san duk ran da mama ta ɗaurawa na biya talle ba ta dawowa sai sakaliyar la'asar, don haka kar ka damu. Ta kusa dawowa." Kada kansa ya yi alamun gamsuwa da maganar ta a dawo lafiya ya yi mata kafin nan ta fice zuwa rafi. A cikin gidan kuwa Inna Mero ce take cewa, "Mama ni ko Salami, har yaushe za ki bar kishi da Maimuna matar da kika riga kika ɓatar da ita ta shiga duniya ko labarinta ba a ji? Ya kamata a ce kin bar yaranta sun samu sukuni ko?" Mero kenan, ba ki ga yadda soyayyar da malam ke yi wa Maimuna ya koma kan yaranta ba. Da ni da yarana fa a cikin gidan nan ƙiri-ƙiri yake nunawa ya fi son yaran Maimuna, musamman ma wannan shegiyar mai idanun mujiya ya fi ƙaunar ta fiye da kowa a cikin gidan nan. Ai kuwa kin ga gwara na ta tsangwama ma yanzu ta fara gani. Na nuna yaran Maimuna har sai sun gaji da kansu sun bi uwa duniya. Ki ji tsoron Allah Salama, ki rage mummunan abubuwa, ki ƙyale yaran nan su yi rayuwar 'yanci a gidan ubansu. Salama, ki duba fa ki ga irin zaluncin da kika yi wa Maimuna, ba ta taɓa miki mugunta ba sai ma biyayyar da take miki. Wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mace mai haƙurin Maimuna ba. Ikon Allah, ya kuma mai wa'azi kika fara? To ai kamata ya ki ce mu ji tsoron Allah ba na ji tsoron Allah ba, tunda da ni da ke duk ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. A'a wallahi Salama, ban kai ki mugunta ba, domin kuwa ni ban shigar da kishiyata duniya ba, sannan kuma ban taɓa zina da boka ba, wa iyazu billah. Bana kuma kyarar 'ya'yan kishiyata kamar yadda kike kyarar 'ya'yan Maimuna, kin ga kuwa ai halin mu ya bambanta.
Haɗa fuska mama ta yi ta ce, ke Mero, fice min daga cikin gida tunda ba arziki ba ne ya kawo ki, aikin banza. Har ni za ki sa a gaba kina gaya min magana kamar wacce kika sami ‘yarki? To wallahi ki rufe idonki a kan lamarin cikin gidan nan, domin kuwa kin fi kowa sanin Salame ba kanwar lasa ba ce, domin ba a shiga kona ta a fita lafiya. Don haka ki kiyaye ni, in kunne ya ji jiki ya tsira. Tashin Inna Mero ta yi ta ce, Allah ya baki haƙuri, daman hayaniya ce na ji shi yasa na shigo na ga me ke faruwa, don haka kin ga tafiyata. Jeki munafuka, Allah ya tura ƙeyarki mai yawan gulma zuwa gidan mutane. Ita dai Inna Mero bata tanka mata ba, ta yi tafiyarta. Lambun Malam Sule Nasirin ta shiga, yana zaune a cikin duhuwar lambun. Malam Sule aboki ne ga mahaifin Nasirin, abokin tun na yarinta. Ƙarasawa ta har inda yake ta sunkuya ta gaishe shi. Amsawa Malam Sule ya ce, a Nasirin, yau ke ce a lambun nawa? Ta ce, e, ni ce malam. Dama na zo ne ka taimaka min da wani abu daga cikin 'ya'yan itacen da Allah ya hore maka a cikin lambun nan. Nuruddin ne yake jin yunwa, bai ci komai ba tun safe. Shi ne na ce bari na zo gunka ko zan samu ko ayaba ne. Na kai masa ya samu ya rage yunwar da take damunsa. Cikin tausayin halin da yaran suke ciki Malam Sule ya girgiza kansa ya ce, ‘yata, aikin fi ƙarfin abin da yake cikin lambun nan. Ki shiga ki ɗebi duk abin da kike so, sannan daga yau kar ki ƙara tunanin zuwa ki ce za ki roƙe ni wani abu da ke cikin wannan lambun. Koyaushe kika zo ki shiga kawai ki ɗiba duk abin da kike buƙata, domin ke ɗin ‘ya ce a gare ni, ba ki da wani bambanci da 'ya'yan da na haifa. Godiya Nasirin ta yi wa Malam Sule sannan ta ce bari ta je rafi ta ɗebo ruwa sai ta dawo ta ɗauki kayan lambun. Nasirin, Nasirin, ƙawar Nasirin ce Indo, ita ɗaya ce ƙawarta duk cikin rigar, ba ta da wata ƙawar da ta wuce Indo. Juyawa Indo ta yi tare da cewa, haba Indo, wannan kira haka, ai kya bari ki iso tunda na ga tsakaninmu babu wani tazara. Ta ce, na yi zaton kafin na iso za ki ɗan tsere min ne, ban yi tunanin kin ganni ba ma. Na gan ki na so da na fito na biya miki, to kuma na bi lambun Malam Sule ne shi yasa ban biya miki ba. Lambun Malam Sule kuma me kika je yi a can? Wallahi ke kam Nuruddin ne na je karɓawa 'ya'yan ice, yunwa yake ji, rabonmu da abinci tun kokon safe. Ai kuwa na ga da safe mama ta kai murjin taliya gidanmu, kenan bata ba ku abinci ba? Bata ba mu ba. Ni ciki na bai dame ni ba, na fi tausayin Nuruddin da Nabiya, musamman Nuruddin ba yi da haƙurin yunwa. Idan ta ne ya ciko da hawaye ta ce, ina tausayin Nuruddin musamman idan na tuno da yanda ya tashi babu mahaifiya. Nuruddin a tsakar gida ya tashi bai da wata uwar da ta wuce ni. Cikin zubar da hawaye ta ce, ayya Ami, ki taimaka ki dawo gare mu, na tabbata idan kina kusa da mu za mu samu sauƙin wasu abubuwan. Dafa kafaɗar ta Indo ta yi ta ce, ki haƙuri Nasirin, tabbas kina cikin halin ƙunci. Insha Allah komai zai wuce. Ba zan gaji da ce miki wata rana sai labari ba. Idan mun dawo daga rafin ki turo Nuruddin gidanmu, akwai sauran abinci. A Indo, Malam Sale ya ce idan na dawo na biyo na karɓi 'ya'yan icen. Shikenan ya na ga jikinki yana tsatsafo da jini, goshinki kuma ya tashi. Ke dai bari kawai Indo, yawan maganar ma babu daɗi. Shikenan mu ƙarasa rafin, ta ce, suka wuce suka tafi. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban sabon wannan labari da muka fara mai suna Hassada ga Mai Rabo Taki. Wanda marubuciya Ummu Nasima ta rubuta. ‘Yan ku gafarce ni a wannan littafi mai suna Sara da Saka, wanda Hausawa suka ce baya hana gamji toho. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe.
Kada dai ku manta da danna mana like tare da yi mana comment, ma'ana sharhi, akan dukkan labarin da muka ɗora muku. Bisalam, mu yi sauraro lafiya.